Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Malaman Wahabiyya, Salafiya, Izala suna ci gaba da ƙalubalantar shahararren babban malamin Izalan nan, wato Dr. Ahmad Gumi, a yayin da suke zarginsa da karɓo kwangilar Shi'a daga ƙasar Iran. A yanzu haka shahararren malamin addinin Musuluncin nan, wato Sheikh Ali Ibrahim Kaduna, shi ma ya fito ya yi wa Dr. Ahmad Gumi wankin babban bargo a game da zuwansa Iran ɗin nan, tare da bayyana wa duniya abubuwan da yake na ba daidai ya yi, wanda gaskiya yake gani shi ba daidai ba ne ba wanda Dr. Ahmad Gumi ya yi, tare da kuma caccakar malaman ƙasar Saudiyya da shi Dr. Ahmad Gumin ya yi. Ku biyo mu yanzu a tashar nan ta Tazkiya TV don jin cikakken bayanin Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna.
‘Yan Kala Kato suna yin ƙarfi, in ba ku sani ba ku sani, ‘yan tatsi ne, ‘yan Shi'a suna yin ƙarfi, in ba ku sani ba ku sani. Ya tsaka ji abin da ya faru kwanan nan, wai kuma ba da ma faɗakar. Maganganun Dr. Ahmad Gumi, bayanan Dr. Ahmad Gumi bayan ya dawo Iran, ƙasan ‘yan Shi'a, makiya Allah, makiya manzan Allah. ‘Yan Shi'a makiya Allah, makiya manzan Allah, makiya sahabbai, makiya musulunci. Bayan shi Dr. Ahmad ya dawo, tsarabar da ya zo da shi shine na suka ahli sunna da suka Saudiya. Akwai kuskure ka riƙa suka ƙasar Saudiya, akwai kuskure. Wayannan shugabannin Saudiyan abin da suke wa addini Allah kaɗai ya sani, ko da suna da kurakurai. Kuma mu sun fi mana mutanen Iran, saboda dai ba su ba da ƙofa ana zagin Abubakar da Umar ba. Ko da shugabannin Saudiya ba su da wani amfani kamar yadda shi Dr. Gumi ke rayawa, to mu su toshe ƙofa ta zagin Abubakar da Umar da Uthman sun mana komi, wallahi sun cika 'ya'ya, kuma sun fi mana Khumaini. Ana ganewa? Sun fi mana Khumaini. Shi abin da yake faɗa, sun kira shi ƙasarsu, sun mu'amalance shi mu'amala mai kyau. Wannan wani abu ne. Akwai Kirista, misali America, suna iya kiran ka su maka mu'amala mai kyau. Rasha suna iya kiran ka su maka mu'amala mai kyau. Ba shi ke nuna sun fi musulmi kirki ba. Ba daidai ba ne ka zo kana ɗa'anin ahalin sunna da babban ƙasa wadda ita ce ƙashin bayan sunna. Saudiya nan da kuke gani ita ce ƙashin bayan sunna a duniya. Idan mutum ya soke ta, to fa yana soke sunnan ne, ko ya sani ko bai sani ba. Kuma har yanzu dai ba kamar Saudiya din. Kuma mu har gobe Saudiya ba ma za ta yi daidai da Iran ba, bare a ce Iran ta fi Saudiya. Ba zai yiwu ba. Mutanen da suka buɗe ƙofa ana zagin sahabbai, ana cin mutuncin addini, har su za ka riƙa cewa sun fi waɗancan. Wannan babu tunani a ciki. Kuma ba daidai ba ne, kuma dole a faɗa ba daidai ba ne. Don babu wanda za a yi ma mujamala, ba za a yi ma wani mujamala ba, ana mai kara. Ba magana kara ba ne, magana ake ta aƙida, magana ake ta musuluncin ka cokat. Kai kanka can ka je kawo karatu, suka ciyar da kai, suka shayar da kai, suka taimake ka. Ka je Saudiya ka gani, Allah ya saka musu alkhairi. Jami'ar Madina, a ɗauki ɗan Najeriya, ɗan China, ɗan Malaysia, a bashi ci na safe, ci na gaske, a bashi na rana, a bashi na dare, a koya masa ilimi da aƙida da karatu lafiyayye, ya dawo garinsu kuma ya ci gaba da da'awa. Ai kaga alhamdulillah, ku ƙasar kwana haka? Su ka waɗancan in ba shi an ci zaka taimaka ba, ba abin da za su yi maka. To amma ya je gayyata su, ya yi abin da ya yi daga cikin dai kwashe-kwashen da ya kwaso, akwai wannan kurakuran, kusakure ne da yawa, kun ba daidai ba ne. Yawwa, kun ba wanda zai zo da irin wannan kurakuran mai masa kara, ba haka addini. Saboda addinin ba nasu ba ne, kuma ba kayan gidansu ba ne, kuma shi bai fi mu a musuluncin nan ba, bai fi mu ba, duka ɗaya muke. Ƙalubale da muke ciki jama'a, wani lokaci in ka aje littafi kana nazari, sai ka ce wai kwakwalan al'umma me ya samu kwakwale? Kuma a riƙa nuna wai waɗanda suka karatu a Saudiya su ne ba su samu abin nan ba, ba su samu wannan kuskure ne. Yanzu malamanmu a Najeriya waɗanda suka karatu a Saudiya, musamman Jami'atul Islamiyya ta Madina, ai kaga za ka ga karatunsu akwai tsafta, akwai tsafta, irin su Sheikh Ja'far, irin su Dr. Mansur, irin su Dr. Birnin Kudu, irin su Dr. Sani Rijiyar Lemu. Kai duk malaman da suka yi karatu a Saudiya, magana ta adalci, zaka samu karatunsu akwai natsuwa, akwai kuma tsari mai kyau. Domin a Saudiya Jami'ar Islamiyya ko dai ƙasashen da ahlus sunna ke jagoranci, ana karantar da ilimi ne mai kyau. Haka nan duk wanda suka yi karatu a Misra, tunda wuri ne ba ƙarƙashin Shi'a yake ba, jilluhum, duk da akwai wanda ba sunna ba, amma mafi rinjaye sunna ce, zaka samu karatu ne yake da tsafta. Amma ba wanda zai je Iran ya wo karatu ya dawo da hankali. Shi wannan ma ai kaga ba karatu ya ba, ziyara kawai ya kai, amma gashi ya ruɗe. Daga zuwa ziyara har ya ruɗe. Ba daidai ne ba. Kuma wallahi babu wanda, ina faɗin wannan, wallahi babu wanda zai soki Saudiya, babu wanda zai soki Saudiya mu yi masa mujamala. Laifinsu da kace gani, kila wanda muka sani yafi naka, amma dai mu alherinsu ne akan idanunmu, kuma shi muke gani. Ka duba yadda suke kula da mahajjata. Da malam, kamata a yi ma karatu akan ayyukan da 'yan Saudiya suke musulunci. Ka duba yadda ake kula da haramaini, ka duba yadda suke kula. Ba ƙasar da Saudiya ba ta ba ta taimako, babu wannan ƙasa a duniya wadda Saudiya ba ta ba ta taimako. Me yasa za a ɗauki mutum, a ɗauki sharrin sa kaɗai ana faɗi? Waye za a ɗauki sharrin sa kaɗai ana faɗa ya tsira a cikin mu? Ku nuna man shi don Allah. A ce sharrin sa kawai, idan ana so a yi wa mutum adalci, a auna alkhairin sa, a auna me sharrin sa. Ya kamata mutum in zai faɗi magana ya adalci. Bai yiwa kai ma a ce ka je ƙasa, su baka abincin safe, su baka na rana, su baka na dare, su ɗau nauyinka, ka yi karatu kuma ka zo ka zage su. Kai baka kyauta ba. Eh, baka kyauta ba, kuma ba daidai ba ne. Kowa ya kai, kuma ba haka ya kamata ba. Wannan Saudiya din dai, ni a fahimta ta, ba a taɓa samu waɗanda suka mutunta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba kamar Saudiya. Hatta tafsirinsa su suka ɗauki nauyi aka buga shi, ko ba haka ba? Suka kuma yaɗa shi. Kuma ba a taɓa samun inda aka ba malam lambar girma aka mutunta shi kamar Saudiya ba. To bai ko kamata a ce zuri'arsa ce ɗaya daga cikin zo yana soke su ba. In ma suna da kuskure, sai ka ɓoye, ka je ka same su ka gyara musu. Kai kana cikin mai ɓoye kuskurensu, amma ba ɗa'aninsu ba, kana yaban 'yan Shi'a. Wanda mu magana ƙaulan wahidan a wurin mu 'yan Shi'a kafirai ne, sai dai a yi haƙuri. Mu mun kasa ma yadda musulmai, mu ƙaulan wahidan 'yan Shi'a kafirai ne, dan babu yadda za a yi, ba yadda ka bullo min da ɗan Shi'a, ni dai a kafiri nake kallon sa. Sai dai ka yi haƙuri, kila fahimtar ka tana da sauƙi. Ba abin da ya dama da ɗan ɗariƙa da matsalolinsa ba su suka damuna ba kamar ɗan Shi'a wanda san wannan ɗan Shi'a arne ne. A haka muke, eh, a haka muke da shi. Haka ni tsakanin da ɗan Shi'a ba wani mutunci, ba mutunci tsakanin ɗan Shi'a. Yawwa, yana mun kallon biri ne na mai kallon ayaba. Duk mutumin da bai ganin mutuncin Abubakar, kai wallahi mutum ko da ubanka ne bai ganin mutuncin ubanka, ya ce kai ai da ƙwarai ne, amma sai dai ubanka mutumin banza ne. Akwai wanda zai gaya maka, wanda ya ɗauke ka mai hankali zai faɗa maka haka? Ce wallahi malam mutumin kirki ne kai, amma ubanka mutumin banza ne. Wannan abin da kuke gani ba magana bace mai sauƙi. Wani lokaci ka rasa karatun ma da za ka yi, ka rasa shi. Wanda yadda muka samu kanmu ga karatun nan kuma zube. Wallahi jama'a, mu tashi mu karatu. Wannan dan tsokacin da ake na magariba bai isa. Mu tashi ayi karatu. Muna da ƙalubale, kuma suna nan suna shiga gwamnati. Kamar yadda na faɗa, in kunne ya ji, ya kamata ku haɗa kanku, ku uku, ku biyar, ku ɗau nauyin wani yaro, ba dan in ya girma ya sai muku riga ba, don wata rana ba ku nan ya tsayawa addinin nan na manzon Allah, ya ba shi kariya. Ku yi haka don Allah, ku yi haka da niyya mai kyau, ku tada ƴaƴa da za su kare musulunci. Yau ba abin da za ka yi irin kai investing a ilimi, ka ɗebo yara ka karantar da su addini, ka mai da su garinsu, kamar yadda Saudiya ɗin take yi. Waɗanda suka ɗauki Sheikh Jafar suka koyar da shi, suka ba shi ilimi, suka turo mana shi muka amfana. Idan ba kashe Sheikh Jafar aka yi ba, kusan dai ka ce ba mu da mai ba da abin da yake badawa a zahiri, wanda Allah ya sa mu abin da yake bayarwa albarka. Ba haka ba ne? Kuma su suka yi ɗawainiya da shi. Yanzu ka ɗauki Dr. Muhammadu Sani Rijiyar Lemu, wanda duk duniya ta sallama wa dakta akan sanin hadisin manzon Allah. Bayan Allah nan suka karanta da shi, kuma suka bashi duk gudunmuwar da yake buƙata ta ya tsayu. Yau gashi muna amfana da shi. Haba jama'a, malakum kaifa takumun? Dukkan wanda suna nan da yawa. Eh, idan mu ba mu samu zuwa ba, ire-iren mu, kowa da kaddararsa a wajen Allah. Ai wani ya samu zuwa ko? To in yayi, idan wani ya ɗauki addinin nan zai kai shi tudun na tsira, ka ba shi gudunmuwar da zaka iya dan ya tsallake, domin in ya kai addinin, kai da shi kun yi nasara.
Idan ko bai kai labari ba, kai da shi duka kun yi faki, kun faɗi kenan. Don haka ba a zama da 'yan bid'a, mutanen wofi, ba a zama da su. Sannan wala tujadiluhum, wannan maganar na tsawaita ta don ku gane wani abu. Kar ka ɓata lokaci ka karantar da ɗalibanka, yafi ma ka tsaya jayayya da 'yan tatsine, ka tsaya jayayya da abin nan. Wani yana ganin karatu na a Manara, gidan tibin Manara, ɗan Shi'a, ya nemi lamba ta ce, "Malam, ina so mu yi muƙabala." Na ce, "Akan me? Akan me kake so mu yi muƙabala?" Wai yana so ya muƙabala, wai ya ga kaman ban fahimci waye sahabi ba. Na ce, "A to ai matsalar shine kai addinin ka daban, nawa daban. Dalili kuwa, ni a musulunci Qur'ani ya cika, kai kuma a addinin ka Alqur'ani bai cika ba. Cewa Qur'anin da Jibril ya kawo ba haka kuka faɗa littafin ku ba, cewa abin nan ne, menene, aya 18,000 ne. Kaga ɓata min lokaci zaka yi, ni ma zan ɓata ma lokaci. Kawai ka yi harka gaban kan yi tawa. Yanzu lokacin da zan yi ina nazari, na tsaya na jayayya da wannan, da me zai canja? Tunda ya riga ya shiga business na Shi'a, business ne ya riga ya shiga, ba da ka iya da shi. Ka ci gaba da wa'azi, yana da rabon shiriwa shiriyu, in bai da rabo ka rabu da shi. Wala tujadiluhum, kan ma ku tsaya jayayya da su. To kaji su.
Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna kenan, ɗaya daga cikin malaman Izala, a yayin da shi ma ya fito ya caccaki Dr. Ahmad Gumi game da zuwansa Iran a cikin daidai lokacin da da yawa daga cikin malaman Izala suke ganin cewa ai Sheikh Dr. Ahmad Gumi ya je ya karɓo, ya ce ya karɓo kwangilar yaɗa Shi'a ne a cikin 'yan Izala da sauran dai tuhume-tuhume da ake masa. Allah ya kyauta, Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya. A kasance tare da mu a tashar Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.